Duba da irin yadda Allah ya albarkaci yankin Arewa maso gabashin Najeriya da al'ummu mabiya addinai daban-daban, Gidauniyar Allamin da haɗin gwiwar Gidauniyar Temple suka shirya taron tattaunawar fahimtar juna don inganta zamantakewa da kuma haɓaka zaman lafiya. Malaman addinin Islama da na Kirista sun bayyana alfanun taruka irin wannan wajen yauƙaƙa dangantaka a tsakanin mabiya addinai.
Da za a zanna don a tattauna a fahimci juna, insha Allah duk inda aka zanna da manufa kyakkyawa ana samun ci gaba mai tarin yawa. Kaga ci gaban ya kai ga munzalin da mutum zai fitar da abin da yake shine damuwarsa, har a iya gaya masa fahimtarsa ba daidai ba ne don a gyara wannan. To wannan ya nuna cewa gaskiya akwai nasara gagaruma a cikin wannan taro.
Sunana Reverend Ambassador Joseph Dauda Bola. To wannan tasirin wannan taro ta wurin haɗin kan al'umma, na gaskanta idan an da ce ana samun irin wayannan taro a wannan jiha, da abinda matsalolin da muka iske kanmu a ciki da ba za ba mu kai wannan wurin ba, da mu samu ba, don wannan taro ta yi tasiri sosai.
Hajiya Hansatu Allamin ita ce babbar daraktar gudanarwa ta Gidauniyar Allamin.
Mu fahimci juna, mu tsaro, mu gane abubuwan da suke damunmu, sannan mu nema ma kanmu mafita. Sannan abin da yau za mu zauna mu tattauna, mu fahimta, mu ciro abin da ya kamata a cikin nan, shi za mu dunkule shi kuma mu sake zuwa mu je mu tunkari jami'anmu na tsaro da shi.
An daɗe da fahimtar cewa ko kaɗan ta'addanci ba shi da alaƙa da wani addini, a cewar wasu iyaye mata mabiya addinai daban-daban.
Shi daman ba shi da alaka da addini, din duk wanda ya san addinin shi da takardan da ko Bible ko Qur'ani da yake karantawa zai fahimci da cewa shi ta'addanci ba a rubuta a kowanne daga cikinsu ba.
Alhamdulillah, wannan taro ne na haɗa kan al'umma da samar da zaman lafiya a cikin communities namu da society mu. Yadda muka samu kanmu a kwanakin baya ko shekarun baya, wahalhalu da muka gani a cikin rashin sani a sunan addini, yanzu kam a gaskiya a irin wannan taruka, musamman ma irin wanda muka yi a yanzu a nan yau, ya fahimtar da mu akan cewa wannan abubuwan da yake faruwa a gaskiya ba addini ba ne.
Yayin wannan taro wanda ya samu halarcin wakilan al'umma, shugabannin addini da wakilan ƙungiyoyi, an tattauna batutuwa da dama da suka shafi zamantakewa da kuma ƙaunar juna a tsakankanin al'ummu. Gidauniyar Al'amin dai tare da haɗin gwiwar sauran abokan hulɗa kan shirya taruka irin wannan domin inganta zaman lafiya a tsakanin al'umma. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.